Shi kalmar Hausa Fulani, wallahi ba Hausa Fulani ne suka sa shi ba, 'yan kudu ne suka samu wannan sunan. 'Yan kudu ne suka samu da sunan Hausa Fulani. Sun yi ne su haɗe mu, su zage mu da shi. Kuma duk mutumin da ke arewa, in dai musulmi ne, in dai zai magana da Hausa, kai har kiristansu Hausa Fulani ne. A nan garin Kaduna, a 19 2001.
Shekara 25 baya.
Shekara 25 baya, Peugeot tana aiki lokacin nan. Za a yi trade fair a Enugu. Trade fair, sai Peugeot suka ɗauki motocinsu sababbi suka sa hanya aka je don a trade wajen trade fair da shi. Wanda suka sa suka tuka motocin Kiristoci ne, amma sun sa dogayen riguna. Da suka je, ba wani da musulmi da kirista a cikinsu, duk ba wani matsala. Ma'aikata ne aka ɗauke su je su kai motoci. Da safe ranar Lahadi, ran Asabar suka tafi, da safe ran Lahadi, tun da Kiristoci ne, sai suka bari su je coci. To wallahi cocin da suka je, dukansu aka kama yi a cocin.
Da tunanin cewa
ya za a yi Hausa su shiga musu coci su ce sun zo spying ne, sun zo yin leƙen asiri ne. Aka kirawo, aka yi musu, suka yi magana, aka ce sun iya Hausa, aka ce su yi, suka yi, aka ce ƙarya suke yi, ba Kiristoci ba ne su. Just 2001, ba na manta lokacin darakta na admin a lokacin nan, sai da suka tashi suka tafi har Enugu, suka je suka kwato su, ce waɗannan Kiristoci ne, ba musulmi ba ne. Suka ce su ba su yarda ɗan arewa mai Hausa wai Kirista ba ne. Kaga tunanin da aka riga aka nuna wa mutane shine duk ɗan arewa Bahaushe to musulmi ne, duk ɗan arewa Fulatani to musulmi ne. To sai aka haɗe su Hausa Fulani.
Wato da ka ce duk ɗan arewa musulmi,
Bai Hausa.
Duk inda yana magana Ko da Tibi ne.
Inda yana magana da Hausa. Kwarai da gaske. A ajinmu a Ibadan ina muna karatu, akwai waɗanda ba musulmi ba ne, yan irin Adamawa State ɗin nan, irin su John Vashawa, irin su Tukel, waɗanda muke tare da su. Akwai sanda dole muka shiga faɗa tare da su, suna kare mu, da mu ake faɗa da waɗansu, suna cewa mu dukan musulmi ne yan arewa. Su kuma ba za su iya ma cewa su kiristan ba ne, ba ma za su iya faɗa ba, don su faɗa ma ba za a yadda ba. Sai mun dawo ɗaki muke sannan kowa ya gane kowa wannan ɗan kaza ne, wannan ɗan kaza ne. Me yasa nake so in kawo labarin? Ina so in kashi ne don mutane sani cewa dama tun fil azal an yi dan haddasa fitina ne. Kai ba ma hatta ƙabilun da ke arewa musulmi, duk a wurin su Hausa Fulani ne, duk a gurin su Hausa Fulani ne. Amma Bature ne haddasa wannan abin tun farko. Shi ne a rubuce-rubucensa da kuma malaman tarihi wanda suka rubuta textbooks ake karanta a makarantu, suka nuna jihadin Dan Fodiyo shi ake so a soka, shi ake so a kai ƙasa, shi sa ake zagin Hausa Fulani. Shi sa ake ba za a zagi ba Fulatinin direct ba, dan ka a ce ana zagin shi Dan Fodiyo, sai aka hada da Bahaushe. Zan ba ku misali. Tun zamanin Turawa aka ƙirƙire shi, kuma za ka gane haka ne saboda ko a rubuce-rubucen da ake yi ana ƙoƙarin a bambanta Bahaushe da Bafulatani. Kuma mutane masu kallon mu su sani,